Matar Sugar Daddy kashi na 10. Baby yarinya ce da bata san me ake nufi da zaman aure ba, sannan uwa uba bata yi rayuwa da mahaifiya ba, ba ta da kowa da za ta koya mata abubuwa da suka shafi mace. Komi ni na yi ƙoƙari na koya ma Baby. Wani lokacin Google nake shiga na duba abubuwan da suka shafi mata saboda na koya ma Baby. Ran da Baby ta fara period, baki ga yadda hankalinmu ya tashi ba da muka ga jini. A ƙarshe ɗaukanta ne na kai ta asibiti na faɗa wa doctor abin da ke faruwa. Nan ya tambaye ni iyayenmu, na faɗa masa duk sun rasu. Take doctor ya zaunar da mu ya mana bayani sosai, sai lokacin hankalinmu ya kwanta muka dawo gida. Allah sarki, sorry Habibi, insha Allahu Daddy zai kula maka da ita sosai. Cikin sanyin murya ce, Allah ya sa. Amin, Zara ta amsa. Ba su suka fita daga bedroom ba sai da suka ji shiru, alamun mutane sun ragu an tafi kai amarya. Sannan suka fito. Kasancewa Momin Zi ita da kanta za ta raka Sakina ɗakin ta yasa ko da suka fito ba su tsaya ba, suka hau motar su suka wuce gida. Kaduna, kasancewa part biyu ne a gidan yasa Daddy ya gyara part ɗinsa, aka yi wa Sakina gyara a ciki, aka saka mata komi da komi. Sanda Hajiya Sadiya ta ga ana gyaran part ɗin Daddy ta tambaye shi, ya faɗa mata a nan za a kawo mai amaryarsa. Ba ƙaramin faɗa ta yi ba. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ita sai dai a bar wa Sakina nata part ɗin ta koma part ɗin Daddy kafin su bar gidan. Tun da ya ce an gama gyara masa wani gida mai part uku da ya siyo za su koma can gaba ɗayansu, ƙin amincewa Daddy ya ce a part ɗinsa ne ya dace da Sakina ba part ɗin Hajiya Sadiya ba. A haka Hajiya Sadiya na ji na gani aka kawo amarya. Kayan gyara na gani na faɗa aka saka wa Sakina. Yau ma duk suna nan zaune ita da wasu ƙawayenta guda biyu da ta gayyato saboda su ƙara tattaunawa, sun ba ta gurgayen shawarwaru da suka saba bata kafin a kawo amarya su ganta. Don ita kanta Sadiya bata taɓa ganin Sakina ba. Kwanakin baya har za ta ce zai ta tura mata hoton Sakina ta gani, amma ta fasa, kishi ya hana ta. Ba su suka isa Kaduna ba sai wajen 6 Magrib ta kawo suka iso. Part ɗin Hajiya Sadiya aka fara kaita, cikin fara'a ta amshe ta kamar gaske. Har da su kawo musu abin sha, ba wanda ya sha. Bayan sun gaisa da Hajiya Bilkisu, Momin Zi ta fara magana kamar haka. Yauwa Hajiya, ga 'yarmu nan mun kawo miki, ki riƙe ta amana tunda ke babba ce, ki ɗauke ta tamkar 'yarki. In ta yi ba daidai ba, a matsayinki na babba kuma uwar gida, ki zaunar da ita ki mata faɗa da nasiha. Murmushi Hajiya Sadiya ta saki kafin ta ce, insha Allahu. Hajiya, ai dole na kula da ƙanwar surukina Samir, ko ba komai ai Samir auren 'yata yake, don haka kar ki ji komai Hajiya. Murmushi Hajiya Bilkisu ta saki kafin ta ce, masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ba da zaman lafiya ya kau da fitina. Da amin suka amsa kafin suka yi musu sallama suka miƙe suka wuce part ɗin Alhaji da a yanzu ya koma na Sakina. Daga Hajiya Sadiya har ƙawayenta suka raka su da harara. Bayan fitarsa Hajiya Sadiya ta rafka tagumi tare da tsaki har da cewa aikin banza aikin wofi, wani ake cewa na kula da ita, na ɗauke ta tamkar yadda na haifa a cikina, bayan tana ƙoƙarin shiga gonata, tana ƙoƙarin ganin abin da na gani. Wallahi haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ta ƙare magana rai ɓace. Ni wallahi Alhaji yana so ya zubar min da mutunci wallahi. Yanzu a gaban wannan yarinyar zai tuɓe ya tsirara. Hajiya Maryam ta faɗi. Hajiya Lami ce ta karɓi zancen da cewa, ke dai bari Hajiya Maryam. Sai ma in ya shige ta, wallahi na tabbatar duk ran da Alhaji ya shige wannan yarinyar da gani mai masifar kyau ga kaya ko ina ciki, kafin yayi wani abu da Hajiya Sadiya sai an sha wahala, ƙila ma ya ce ki siyar masa da kwanakinki. Wani irin miƙewa Hajiya Sadiya ta yi kannan ta kalle su rai ɓace ta ce, wallahi bai isa ba. Allah ba zan bari Alhaji ya kusanci wannan yarinyar ba, ba zan bari ba. Kuma ku tashi ku tafi ku ban waje tunda ba rarrashi na kuka zo yi ba. Ta faɗi rai ɓace haɗe da ɗaukan wayarta da ke saman kujera ta juya ta nufi bedroom ɗinta ta zauna ta ba su. Da kallo suka bi ta da shi. Hajiya Maryam ce ta taɓa baki da cewa, ai ma baki ga komai ba. Bakin zauna sai faman cin kuɗinsa kike ba kya bashi kulawa ba? Ai ga irin ta nan, cewar Hajiya Maryam. Ita ta jawo kanta ai. Ni tashi ma mu tafi Hajiya Maryam. Ita ma Hajiya Lami ta faɗi tana miƙewa. Da to Hajiya Maryam ta amsa tare da miƙewa, ita ma ta ɗauki jakarta suka bar falon. Hajiya Sadiya kuwa tana shiga bedroom ɗinta ta faɗa kan gado ta fashe da matsanancin kuka. Cikin kukan take cewa, insha Allahu sai kin bar gidan nan nan ba da jimawa ba. Ta jima tana kuka kafin ta miƙe ta shiga toilet. Yauwa abokina, kar ka sha yau, ka bari sai gobe ka sha. Ni wallahi da za ka bi shawara ta ma da ka haƙura da shan maganin ƙarfin mazan nan wallahi. Wani abokin Daddy ya faɗi. A'a, bari na sha na je da ƙwari na, dan ba za ka taɓa haɗa ni da saurayi ba. Abin nawa ya ɗan kwana biyu a duniya. Yana buƙatar gyara.
Tunda ka fi kowa sanin budurwa na aura da ƙwarinta da komi, ba za ta so ta ga abu a kwance ba. Eh to haka ne kuma, amma ka sha kaɗan, in ya so idan ta saba sai ka dinga sha da yawa. Ba damuwa, haka za a yi. O ni Alhaji Nura, o ni Alhaji Nura. Gobe ga ni ga Beauty kwance a gado ɗaya muna jin numfashin juna, tana jin ɗumina ina jin ɗuminta. Dadi ya magana fuskarsa ɗauke da farin ciki. Kano, jikinsa a sanye yake komi. Ganin haka ne ya sa Zara take ta ƙoƙarin ganin cewa ta sanya shi farin ciki, ta kau da wannan damuwar da ke kan fuskarsa. Zama ta yi kusa da shi kannan ta kalle shi ta ce, Habib, tashi mu je mu watsa ruwa mu kwanta, na gaji, bacci nake ji. Kai ya gaɗa mata haɗe da miƙewa. Ita ma tashi ta yi. Ya kamo hannunta suka wuce bedroom ɗinsa. Suna shiga bedroom ta rage kayan jikinta, shi ma ya rage nasa. Nan ta bar shi daga shi sai boxer, ita kuma ta ɗaura towel kannan suka wuce toilet. Wanka suka yi suka fito. Suna fitowa Zara ta zame za ta faɗi, ya saurin riƙe ta, kafin ya gama riƙe ta towel ɗin jikinta ya faɗi ƙasa. Kayan marmarinta suka bayyana. Rungumar ta yi kannan ya ƙura mata idanu na sakan 5 kafin ya buɗe baki cikin raɗa ya ce, lafiya wannan kallon? Hararar wasa ta dalla masa kafin ta ce, kai ma ai kallon nawa kake yi. Wa kike harara? Murmushi ta saki haɗe da cewa, kai mana. Ta yi magana tana ƙoƙarin janye jikinta daga riƙon da yi wa ƙugunta. Na sake ki ki faɗi? Eh, sake ni. Bata rufa baki ba ya zare hannunsa, ai ba shiri ta kama towel ɗinsa da hannu ɗaya ta riƙe, ɗaya kuma ta saƙale shi a wuyansa ta riƙe shi. Ganin riƙon da ta yi masa da hannu ɗaya bai mata ba ya sa ta saki towel ɗinsa ta riƙe ɗayan hannun, ta ɗaura ɗayan hannun ma saman wuyansa ta kama shi gam. Ai sakin towel ɗin ya yi ya faɗi ƙasa. Hajiya babbarsa da ke miƙe tun ɗazu ya sauka a gabanta, numfashi ta ja da rufe idonta gam. Kallon inda Hajiya babbarsa ke taɓawa ya take jijiyoyin Hajiya babban suka sake miƙewa. Hajiya babba ta shiga motsi tana neman agaji da gaggawa. Ɗaukan ta ya cak ya ɗaura ta a gado, shi ma binta ya shiga lashe ta tun daga tafin ƙafarta har zuwa kunnuwanta. Bakinta ya kama ya haɗe da nasa ya shiga kissing ɗinta, ita ma tana taya. Sun jima a haka sai da suka tabbatar kowannensu ya kai ƙololuwar buƙata sannan ya ɗaura Hajiya babbarsa saitin gidan daɗinta ya shiga goga mata a sama ta haɗe da matsa breast ɗinta. Sun daɗe suna gurzar juna suna nishi da sambatun daɗi kafin ya kawo sauka daga saman ta ya kwanta gefen ta ya jawo ta jikinsa. Sai da suka ɗan ɗauki lokaci haka kafin suka miƙe suka yi wankan tsarki suka fito suka yi shirin kwanciya. Washe gari Kaduna. Kasancewa Sakina na ganin Momi da Zee da wasu ƙawayenta guda biyu da suka zo tare sa bata wani cikewar gida ba. Sai da yamma ta yi Momin Zee da Zee suka fara shirin tafiya sannan hankalinta ya tashi. Kallon su Zee ta haɗe da cewa, Momi, don Allah kar ku tafi ku bar ni a gidan nan ni kaɗai, don Allah ki bar min Zee mu zauna tare. Ki kwantar da hankalinki Sakina, an jima kaɗan yayan ki zai ƙaraso, mun yi waya da shi ya ce min yana hanya. Momin Zee ta yi mata magana tana ɗaga wa su Zee gira ɗaya alamar kar su ce komi don wasa take wa Sakina. Momi, da gaske yayana yana hanya? Murmushi Momin Zee ta saki kafin ta buɗe baki ta ce, sosai ma kuwa yana hanya. Kuma Alhaji yanzu zai shigo ya taya ki hira kafin yayan naki ya ƙaraso. To Momi, Sakina ta faɗi. Wayar Zee ne ta ɗauki ƙara, duba wayar ta yi ta ga sunan Alhaji Nura ne ke yawo a kan screen ɗin wayar. Ɗaga ta yi ta ƙara a kunne tare da yin sallama. Can ɓangaren Dadi ya ce, ku fito ga motar nan an kawo muku. Da to Zee ta amsa kannan ta katse kiran ta kalli Momi ta ce, Momi, wai ya kawo mana mota mu fito. Ok mu je, Momin Zee ta faɗi tare da kallon Sakina kannan ta ce, to Sakina mun tafi, in an kwana biyu zan turo Zainab ta zo ta duba ki, kin ji ko? Cikin sanyin murya Sakina ta amsa da to haɗe da miƙewa ta ce, mu je na raka ku. Da kin zauna Sakina, Momi ta sake faɗi. A'a mu je dai na raka ku, ta sake faɗi. Kai suka gyaɗa kannan suka fita falo, tana nan ga ƙaton falo da abubuwan motsa rayuwa. Cikin yarinta ta juya ta kalli Momi kannan ta ce, yanzu Momi wannan ƙaton falon da kayan da suke ciki duka nawa ne? Murmushi Momi ta yi kannan ta ce, sosai ma naki ne. Har da sauran ɗakunan guda uku da ke cikin faɗin duk naki ne Sakina. Kai shi kenan ni ma na girma yanzu kam na mallaki gida, ta faɗi cikin murna. Su Zee suka yi ta mata dariya dan sosai ta ba su dariya. Baki Sakina ta turo gaba haɗe da cewa, Momi na faɗi wani abin dariya ne? A'a ƙyale su mu je, Alhaji na jira. Kai suka gyaɗa kannan suka sa kai suka fita suka bar falo ɗin suka nufi tsakar gida. A tsakar gida suka samu Alhaji Nura da wani yaronsa da zai kai su Momi gida.
Yaron matashi ne, ba zai wuce shekara 35 ba a duniya. Tunda suka taho idon Alhaji yake kanta har suka ƙaraso inda suke. Gaida Momi Alhaji ya duk da cewa ya girme ta, amma kasancewar ta mahaifiyar ƙawar Beautynsa ne yasa yake ganin girmanta sosai. Dan duk abin da Beauty ta nuna tana so, to shi ma yana son abin ko ma menene shi. Oya Ibrahim, ku shiga ku tafi, ka tuƙa su a hankali don Allah. Cikin ladabi saurayin da aka kira sunan shi da Ibrahim ya ansa da insha Allahu yallaɓai. Bismillah Hajiya, ku shiga, Ibrahim ya faɗi haɗe da buɗewa Momi bayan mota. Shiga Momi da wasu ƙawayen Sakina da Zee suka yi, kannan ya rufe motar. Ita ma Zee buɗe gaban mota ta yi ta shiga, kannan ta mai da ƙofa ta rufe. Shi ma ya zaga mazaunin direba ya shiga. Sakina da Alhaji Nura suka ƙara musu sallama kai gateman ya wage musu gate. Suka ja mota suka bar gidan suka ɗau hanyar Kano. Tana ganin fitarsa hawaye suka taru a ƙwarmin idonta. My beauty, amaryar Alhaji Nura. Yi magana yana sakin murmushi. Idanuwanta ya gani da hawaye. Oh my God, my beauty, me na kuka kuma? Ai kamar jira take magana sai kawai ga ta fashe da kuka. Cikin kukan ta buɗe baki ta ce, sun tafi sun bar ni Daddy. Rungume ta ya shiga yana shafa bayanta sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya buɗe baki ya ce, haba beauty na, ba gani ba tare da ke? Kai ta gyaɗa masa. Yawa to kin gani, ina nan zan mai da ke kamar jinjira, zan nuna miki soyayya da kula, zan so ki da zuciya ɗaya, ina fatan ke ma za ki so ni da zuciya ɗaya, ki bani kulawa da ban samu ba. Cikin sanyin murya ta ce, insha Allahu Daddy, zan iya bakin ƙoƙarina. Alhamdulillah, oya zo mu shiga part ɗin Mom Zara ɗin tunda kin fito.